أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na diwanin Maulana Sheikh al-Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Muna na cikin Salatu Shujuni fi madhin Nabiyil Ma'mun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu tashi harfu shini. Maulana na cewa bismillahir rahmanir rahim. Sifarun ma'al hadi lidhalika la nakhsha hawanan wala zulman wa jawran wala batsha. أخاطبه بالمدح وهو مؤنسي، وحين سفى الماحي فما ضر من غشا. نبي عليه قبل صلى مسلما إله البرايا وأحوى من حبه إنشا. عليه صلاة الله ثم سلامه ويغني المقفى عن بشاشات من بشا. عليه صلاة الله ثم سلامه مدى الدهر إنشادي لأحمد والإنشاء. عليه مع الآل الكرام وصحبه أكون خديما عابدا عالما أخشى. حق قدره من دار العظيم. مولانا شيخ الإسلام يتشي سفار مع الهادي. Sifarun ya zo da na kira munakkar, wato ya ce tafiya wacce za a ce tare da Annabi Alhadi alaihi salatu wassalam za a yi ta. A dukkan sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu yawa, Shehu sai ya zaɓi Alhadi a nan, saboda ka'idan tafiya ana neman masanin hanya wanda zai shiryar, wanda zai hana a ɓata. Alƙur'ani yana cewa wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtaduna, sai ce wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Yana irga ni'imomin da ya mana, sai ya ce Allah ya jera manyan duwatsu a bayan ƙasa masu nauyi wanda su danne ƙasa don kar ta riƙa motsawa da ku, wato kar ta girgiza da ku, ya zama ba za ku iya ku ta zami danne ta da duwatsun ne yake hana ta motsi. Wa anharan da magudanar ruwa, wa subulan da hanyoyi. To sai a gaba ce wa alamatin wa bin najmi yahtaduna. Kaga tafiya tana buƙatar wanda ya san hanya, wanda zai shirya dan kar a bata. Shi yasa sai a sunayen ma'aiki, tunda tafiya za a yi, sai ce ma alhadi, tafiya tare da masanin hanya, wato shine annabi mai shiryarwa. Alqur'ani na cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratillah. Ya rasulullahi, wallahi Allah sai da ya rantse, Allah bai buƙatar rantsuwa. Allah a zancensa da zancensa da ya rantse da wanda bai rantse ba, wajen kasancewar maganganun gaskiya duk iri ɗaya ne, ba bambanci. Yakan rantse ne saboda da yan adam ake maganar, shi kuma ɗan adam ya fi jin magana ta tabbata in ji rantsuwa ciki. Amma Allah ba bambanci tsakanin rantsuwansa da rashin rantsuwa wajen gaskiya, wajen kasancewar maganar gaskiya. Rantsuwa baya ƙara mata gaskiya, rashin gaskiya, rashin rantsuwa bai rage mata zama gaskiya. Subhanahu wataala yakan rantse ne don mu mu ji muhimmancin zancen, tunda mu in mun ji rantsuwa, wanda ka yadda da shi ma in yi magana da kai sai ka ce ka ce wallahi, in ya ce wallahi sai ka ji ka nutsu. To Allah kuma kai sa Allah ya magana ka ce Allah ka ce wallahi ne, ba kai sa ba. Da aka yakan rantse ne don ya san kai ba kai saka faɗa ba, amma in ya rantsen za ka ji maganar ta zauna. Wa innaka latahdi, wallahi ya rasulullahi kai mai shiryawa ne, ila siratin mustaqim siratillah.
Zuwa ga hanya madaidaiciya, ita ce hanyar Allah. A nan ta yi a samu iskali. Wani ya ce to ina za ka yi da inda ya faɗa suratul Qasas, ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya Rasulullahi, kai baka shiryar da wanda ka ga dama, wanda kake so, Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Ya za yi da wannan? Eh, yadda za yi da wannan, jefa shari'a a zuciyar bawa ya gane gaskiya, wannan na Allah ne. Allah bai bar a hannun wani ba, yana hannunsa, sai wanda ya ga dama ya jefa shari'a. Amma kama hannun halitta da nuna mata hanya daidai zuwa ga Allah, wannan na manzon Allah ne. Shi yasa ya aiko annabawa. Allah ba zai zo da kansa ba. Abinda annabawa suke shine su kama hannun bayi su shirya su kai su ga Allah, wanda ya amsa kira. Amma wanda amsa kira ma ya zama an amsa kiran kuma a samu dace annabi ya kira mutum ya amsa, to wannan amsawan shine na Allah, shine innaka la tahdi man ahbabta, shine wallahu yadu ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah shi ke shirya zuwa ga gidan zaman lafiya, shine gidan aljanna, gidan musulunci. Amma kuma ya kira kowa, amma sai wanda ya ga dama zai shirya. To wannan shine Allah ya ce ilai man shawa yadi ilai man yunib. Ma alhadi, tafiya a ce tare da alhadi, ma'aiki alayhi salatu wasalam mai shiryarwa. Lizalika la naksha, tafiya ce wacce take da ma'aiki muke nake yin ta duk inda nake. Saboda haka a wannan tafiyar la naksha, ba ma tsoro hawanan, ba ma tsoron wani kaskanci, wala zulman, ba ma tsoron zalunci, wa jauran, shi ma ba ma tsoron zalunci na shugabanni ko na sarakuna. Zulman yakan zama zalunci daga wajen sa'anka ko ma watakila na ƙasa da kai ko wanda ka fi shi ƙarfi ko wani, amma jauru yakan faru ne da yawanci daga na sama da kai, ko a ce alƙali ne shi ko basarake ne shi ko wanda da ya fi ƙarfinka. Amma zulma yakan faru daga kowa, ta yi ma ka fi shi amma ya ma zalunci. Jauran wala barshan, haka ba ma tsoron danka daga wajen wani azzalimi, saboda da annabi muke tafi. Inna batsha rabbika lashadid, haƙiƙa danka na Ubangijinka danka ne mai tsanani. Yana faɗin kafira annabi Hud ya ce yana zargin su, wa iza batashtum batashtum jabbari fattaqullaha wa ati'uni wattaqul ladzi amaddakum bima ta'lamun, cikin suratul Shu'ara. To batshu ana ganewa kamu dan. To wannan kenan. Wala barshan ukhatibuhu, ina magana da shi alaihi salatu wasalam. In ka ji mukhataba, in na faɗa sai ya faɗa, shi ma in ya faɗa ni ma sai in faɗa, shine mukhataba. Mufa'ala kenan. Fa'ala yufa'ilu mufa'alatan, shi fi'ili in ya zo a matsayin fa'ala yufa'ilu mufa'alatan, to kana yi na ɗaya ɓangaren shi ma yana yi. Ana ganewa? Nan ce khatabahu ko khatabaha. In misali akwai khitab, shine masdarin khataba yukhatibu mukhatabatan khitaban. Ana ganewa? Yayi zance, ta yi shi ma da aka zance shi ma zai amsa, shi ma ya mai da zance, shine mukhataba. Masdarin sa mukhataba ko khitab. Fa'ala yufa'ilu mufa'alatan fi'alan, kaman jadala yujadilu mujadalatan jidalan, qatala yuqatilu muqatalatan qitalan. Ana ganewa? Wazanin kumasi fili mai harafi guda biyar, ku da yake ba fara wannan da ku ba, wataƙila sai in kun ci gaba da zuwa makarantar wata sai mu ɗan yi baya don ku fahimci irin wannan filolin, kun ji ko? Wannan kenan. To in ya ce ukhatibu, ina zance da shi alaihi salatu wassalam, bil madi, da yabo, wato in na faɗi na yabon ko amsa waye ko girgiza kai ko nuna ya ji daɗi, to kamar na faɗa ne ina masa magana, shi ma ya ban amsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake da rai ma mawaka sukan zo gaban sa su yi waƙa, ba dole sai ya amsa waƙar su ba, amma in suka faɗa ya nuna farin ciki, ya ɗauko kyauta ya bayar, ko ya nuna alaman yayewan damuwa. Don wani lokaci waƙar takan zama sanadin yayewan damuwa. Misali In an samu wani kafiri ya masa zambo, alaihi salatu wassalam yakan ce ni bana waƙa. Waye zai bashi amsa? Sai wani sahabi ya ce gani, kaman Sayyidina Hassan dan Thabit, ko kuma Abdullahi ibn Rawaha ya ce ya kake waƙa? Ya sallah in na kalli abu kawai sai waƙa ya zo mun. A kashe ce kaman ya sai ce ya Hashim alkhairi inna Allah faddalakum ala albariyati faddal ma lahu ghiyaru inni tafarrastu fika alkhaira a'rifuhu hirasatan khalaftuhum billadhi nadaru. Yana ce fa sabbata Allahu ma ataka min hasanin tathbita Musa wa qauman kallazi nusir. Ana gane wannan? To da haka shi ma zai zama mukhataba ne da waƙa, yana yi suna ji, ya suna yi yana ji, ko da bai ce komai ba tunda ya ji ya nuna gamsuwa, to alhamdulillah. Ina yabonsa, ina masa zance da waƙa, bilmadi da yabo, madu yabo. Shi madahu wato haruffan nan guda uku da minjaye da dal da haƙuri, da sorry, minjaye da dal da hasabe, madahu, ana ji ko? To duk inda ka juya shi yakan zama yabo ne. In ka ɗauki hasaɓen ka sa shi kafin minjaye, ana ji, madahu, sai ka ɗauki huɗin hasaɓe ka mai da shi kafin minjaye, sai ya zama hamdu. Maimakon madahu sai ya zama me? Hamdu. Me hamdu? Godiya. In kuma ka ciro hasaɓen ka maido shi gaba, sai ya zama madahu. Ana ji ko? To a kaga madahu, ka bar dala inda yake, amma in ka so ka bar dal da ka bar minjaye da dala inda suke, ko ka mai da hasaɓe gaba ko ka mai da shi baya, duka kirari ne. In ka mai da shi baya sai zama hamdu, in ka mai da shi inda yake ana sai zama madahu. Madahu yabo, hamdu kuma godiya. Bilmadi wawa mu'annisi alaihi salatu wasalam, ina zaune da shi shike ɗebe mun kewa. Wahina safal mahi fama darra man gasha. In dai daga ɓangaren annabi ya zama lafiya ƙalau, komi wato rayuwa tana tace, zuciya a tace, fes fes, ba wani fargaba ba damuwa, to wallahi duk wanda ya mun gishima, ma'anan gishiwa nan wanda ya surka soyayya da ƙiyayya, ana ji ko? Ko ba wai ya so ni sosai ba, to ko ya surka soyayya da ƙiyayya, ko yana so na ɓangare yana ɗan jin haushi na ɓangare, duk ba zai cutar ba. Matukan daga ɓangaren annabi lafiya lau, to ban dafa matsala da ɓangaren kowa. Ko da na kowa bai daɗi ba, abin da zai cutar ba. Kai dai na annabi daga ɓangare na da tsakanina da annabi dai yayi kyau, in dai yayi kyau to shikenan, sauran jama'a kam dan sun ƙi ni ma ban da matsala da su, ko su so ni duk ɗaya ne. Wa hina safal mahi fa ma darra man gasha. Nabiyyun, annabi na wani babban annabi ne wanda alaihi qablu salla musalliman, wanda ilahul baraya alaihi qablu salla musalliman. Allah mahaliccin dukkan halitta, baraya jam'u bariyatin, ulaika hum khairul bariya ko sharrul bariya, to bariya din jam'in sa sace baraya. Ana ganewa? Mai tsira da aminci wanda shine mafifici, wato ubangijin dukkan halittu wanda ya kirkire su. Qablu tun can can ma salla yayi salati musalliman yana mai taslimi subhanahu wataala alaihi akan sa alaihi salatu wassalam. Wa huwa min hubbihi insha, wanda saboda son sa ne insha, wato nan insha in ya ga dama, in sha'a sai ya cire alhamza. Ana ji ko? To sai ya ce wawa min hubbihi insha, a lokacin guda sai zama kamar insha Allah, wato saboda son annabi ne ya ga dama har halitta ta zo. Har yanzu wawa min hubbihi insha, insha'un, saboda son annabi ne farkon faruwa na halitta. Daga son annabi ne halitta ta albarkan son annabi ne sallallahu alaihi wasallama. A wato Halitta ta samu, aka fara insha'in, aka fara samar da halitta, farkon samu halitta ya faru. Kuma in insha'a ne, insha'a da son annabi ne Allah ya so yayi duk abin da ya na halittu. Alayhi salatu lillahi wa salam, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wa yughnil muqaffa an bashashati man basha. Al muqaffa wanda yake faɗin sunan sai cewa ana Muhammad, ana Ahmad, wa ana al-Mahi allazi mulla bil kufra, wa ana al-Hashir allazi yushar nasu ta taqaddama, wa ana al-Aqib fala nabiyya ba'di. Yana cewa ana al-muqaffa. Wato shine annabin da zuwa ƙarshe, yadda yake sautul hadisi sun makaffaina ala atharihim bi rusulina wa qaffaina bi Isa ibn Maryama. Muka bibiyo da annabawa bayan Annabi Ibrahim da annabi suna ba ta daga sana Nuhan wa Ibrahim ko. To bayan sai ce sun makaffaina ala atharihim, ai ala athari Nuhin wa Ibrahim da zuri'an su jafi zatum nubuwata wal kitaba. Ana ji da manzanninmu kai he muka biyo da Isa dan Maryam. To waye al-muqaffal akhir? Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine da aka biyo da shi ba ƙara biyowa da kowa ba. Al-muqaffa an bashashati man basha, wato annabin da shine ya zo a ƙarshen annabawa, yugni an bashashati man basha, ya wadatar ga barin duk fara'a da murmushi da dariyan duk wani wanda ya dariya, da yayi da kar yayi duk dai, inda daga ɓangaren annabi lafiya alaihi sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatullahi summa salamu, tsira da amincin Allah ya tabbata, ana ji ko, a gare shi madaddari iya tsawon zamani. Inshadi li Ahmad wal insha, ya zama matsawan zamani inshadi rera waƙa na li Ahmad ga annabi Ahmadu alaihi salatu wasallam, wal insha, ana ji, wato insha'i na rubutu wanda zan riƙa rubutawa, wato inshad na waƙa, inshad insha kuma na zube. Ana ji ko? An san rubutun zube da rubutun waƙa ko? Rubutun zube shine rubutun da ba na waƙa ba. Ana ji? Ana ce masa nasar da larabci, na zube. Yadda ka san nasar lugatan yana nufin zubarwa, nasara ya zubar da abu, nashara kuma ya yaɗa. Ana ji? To shi'ir waƙa, nasar rubutun zube, da Hausa haka suke fasara shi, rubutun zube. To nan ko sun dace inshadi na waƙa na li Ahmad ga Ahmad, wal insha da kuma rubutun da yake wato na zube. Ana ji ko? Na kirkiran rubutu wanda yake ba na waƙa ba, wanda yake na zube. Alai almal alil kirami wa sabihi, tsira da amincin Allah nan ya game hadda iyalansa masu daraja, wa sabi da sabbansa. Akunu khadiman, a albarkacin wannan salati ya Allah da zaka yi wa maki alaihi salatu wassalam, kamun arzikin in zama khadiman, in zama hadimi. Ana ji ko? Khadiman abidan, mai yawan ibada, inda mahadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko mai ibada, aliman kuma malami, aksha malamin wato ya zama mai tsoron Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadi al ulama. Da aka aliman aksha, in zama malamin da ana ya samu malami amma bai tsoron Allah, ana samu mai tsoron Allah amma jahili bai karatu ba. Ana gane? Ana samun wanda ba ko ɗaya, ba tsoron Allah ba ilimi. To ana iya samun kuma wanda duka biyu akwai, ga tsoron Allah ga ilimi. Mutum huɗu ne: akwai malami mai tsoron Allah, akwai jahili mara tsoron Allah a ɗaya ɓangare guda. Kaga sun kalli juna ko? Wannan ga ilimi ga tsoron Allah, na kuma ba ilimi ba tsoron Allah. Sun kalli juna ko ba su kalla ba? Ana samun malami ko mara tsoron Allah, sai a samu kuma jahili mai tsoron Allah, su ma sun kalli juna ko ba su kalla ba? Sun zama mutum nawa kenan? Huɗu ko? Kowa ya kalli ni gefe ko? To shine shi ya ce to ni Allah ka sa in zama aliman aksha, malami ko mai tsoron Allah, ya zama inna ma yakhsha Allah min ibadi al ulama. Sai harfu sadi da yake muna da sauran lokaci. Maulana ya ce radiyallahu anhu: tamamul ataya wal والمواهب لن تحصى. بلوغ رسالاتي شفيعي إلى الأقصى، فأرشدنا للمصطفى ووداده، ونذكره شوقا إليه بلا إحصاء. نبي الهدى خير الورى شافع البرى، فمنك نوال الكل من عم أو خصا. علوت جميع المرسلين جلالة، فأنت رسول الكائنات ولن تحصى. عليك صلاة الله ثم سلامه، من الذات حق الذات للمصطفى نصا. عليه صلاة الله ثم سلامه، يقربني المحيب دلال الذي خص. عليه صلاة الله ثم سلامه، مع الآل والصحب الكرام ومن أوصى. حق قدر العظيم. تمام العطايا، wato Maulana Sheikh Islam yake tamamul ataya, cikon kyaututtuka. Ataya jam'u atiyati, ismu jam'in ne, mufradin sa atiya, kyaututtuka. Ana ji ko? Cikansu wal mawahibi da kyaututtuka har yanzu a tsafi tafsirin ne. Mawahib jam'u mawhibati, al ataya jam'u atiyati. Cikon kyaututtuka da kuma kyaututtuka lan tuhsa, ba za su ƙididdigu ba. Kamar ce menene wannan tamamul ataya? Sai ce bulugu risalati shafi ila al-aqsa. Nan ya zama badali kenan na tamamul ataya. Ana ji? Wato shine isar saƙonni na manzanci na annabi, wanda shine Allah zai fara ba ceto a filin kiyama kan ya ba kowa, ilal aqsa, zuwa inda yafi ko ina nisa a duniya. Annabi ya ce la yablughanna hazal amru ma balagal layl wan nahar. Wallahi wannan lamari na wannan addini da Allah ya koyar da shi, duk inda dare da rana ya kai sai ya kai. Inda duk ba su addini ya kai, to kar dare ya kai, kar kuma rana ya kai. Akwai wurin a duniya? Babu. Da haka la yablughanna hazal amru ma balagal layl wan nahar, wannan lamari na sai ya isa duk inda dare da rana ya kai sai ya je, ilal aqsa, inda yafi nisa. Fa arshadana lil Mustafa wa kaga risalatu shafi ila al aqsa, har ya iso mu nan kenan inda muke nan Afirka, ya isa ko ina duniya. Wannan sai zama fa arshadana, ya shiryar da mu, wato ana ji, lil Mustafa, zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa widadihi, zababben Allah, wa widadihi, da soyayyansa. Wa nazkuruhu, mun kasance muna ambaton sa alaihi salatu wasalam a salati da yabo da sauransu, wanda har a ibada shi kaɗai ne halittar Allah da Allah ya yadda ya kira shi a ibada. Allah bai yadda ya kira Jibril a ibada ba, har girman Jibril mala'ika ne ba, ko Israfilu ko Mika'ilu ko Azra'ilu ko Annabi Ibrahim a manyan annaba bai yadda ba. Amma ya yadda cewa bai yadda a kira sallah ba sa sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai yadda a tashi iqama ba sa sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, iqama ba ta yi ba. Bai yadda a yi sallah a zauna ta yi ba a yi wa annabi aka gaishe shi ba, in ba a yi ba sallah ba ta yi ba. Kai ka taɓa gani har kishin Allah da baya so a masa tarayya da kowa, amma bai yadda a faɗe shi ba a faɗi annabinsa ba. Ma'ana in bayi suna da wata sila tsakaninsu da Allah, ba su da ita in ban da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'ana haka. Yasa Allah bai yadda ya kira wani ba. Annabi ne kawai in ka kira shi da Allah baka shirka ba. Saboda me? Saboda shine sila tsakanin duk wanda ba Allah ba da Allah. Ana kiyaye wannan? Fa da na yashe da mu lil Mustafa, zuwa ga zababben Allah, wa widadi, da soyayya, wa naskuruhu, muna ambaton sa, shauqan, cikin shauki, ilaihi bila ihsa, shauki zuwa gare shi alaihi salatu wassalam, bila ihsa, ba ta da kididdigawa ba. Nabiyul huda, annabin nan shine sallallahu alaihi wasallam, annabin shari'a, khairul wara, fiyayyen halitta, shafi'ul bara, wato mai ceton halitta har yanzu. Faminka nawalul kulli man amma aw khassa. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kai ne wanda Duk wanda ya samu wani abu a wurin Allah, sawa'an a game ne ya samu ko kyautar da ta game kowa da kowa, kamar samuwa da numfashi da abinci da abin sha da komai, ko keɓantacciyar kyauta, wato ta rahmaniyar Allah da ta game musulmi da kafiri a duniya, ko ta rahimiya da ta keɓance mumini a lahira. Man amma rahmaniya kenan, man khassa wanda aka keɓance mumini da shi a lahira. To duka ya Rasulullahi albarkacinka ne, daga wurinka Allah ya mana wannan. Alauta ka ɗaukaka jami'al mursalina, ka ɗaukaka birbishin dukkan manzannin Allah, jalalatan a daraja a martaba, ka ɗaukaka sama da su. Fa anta kai kai ne rasulul kainati, su suna manzanni ne zuwa ga al'ummatayyansu. Wa laqad arsalna nuhan ila qaumi wa ila adin akhahum hudan wa ila samud akhahum salihan wa ila Madyana akhahum shu'aiban wa lutan ila liqaumi, kowa dai qaumihi. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Ana ganewa? Kai kuma lokacin ake Musa wa lazana Musa bi ayatina anakhrij qaumaka, iya qaumaka kawai, qaumaka min az-zulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Musa kenan. Amma kai ka kitabun anzalna ilayka litukhrijan nasa, ba litukhrija qaumaka ba, litukhrijan nasa gaba ɗayan su daga ina? Min az-zulumati ila an-nur bi izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Ana ji ko? Kai an aiko ka kafin da dukkan mutane ne. Musa kuma wa nasara Musa bi ayatina an yi qaumaka min az-zulumati ila an-nur. Amma manzo sallallahu kitabun anzalna ilayka litukhrijan nasa, ba litukhrij quraishan kau maka ba, a litukhrijan nasa gaba ɗaya min az-zulumati ila an-nur bi izni rabbihim. Ana ji ko? Yawwa. Fa minka nawalu kulli man amma, duk wanda wai samu wani abu daga wurin Allah, sawa'un a duniya ko a lahira, man amma a game kaman a duniya yadda yake samun musulmi da kafiri, aw khassa ko a keɓance a lahira, to daga gare ka ne. Alauta ka ɗaukaka jami'al mursalin, ka ɗaukaka sama dukkan manzanni jalalatan a martaba. Fa anta rasulul kainati, kai a manzo ne zuwa ga dukkan kainatu, dukkan santattu. Walan tuhsa, su kuma kainatun nan ba za a kididdige su ba, Allah kaɗai ya san yawan su. Ba kainatu ba, rundunar Allah ma yana cewa ma ya alamu junu da rabbika illa hu. Allah ganewa ba wanda sai rundunar Allah sai Allah. Yadda Allah yake rabbul alamina, haka ya kira ka rahmatan lil alamin. Al'alamu kuma al'alamu su ne masu dayyani min nawayil a'radi wal a'yani, abin da duk ba Allah ba shine alam. Da duk abin da ba Allah ba, annabi manzo ne zuwa ga abin kowane ne ko menene. Alayhi salatu wassalam. Alayka salatullahi summa salamu, tsira da aminci Allah ya tabbata gare ka sallam. Min zati, daga zatin Allah, haƙƙin zati lil Mustafa nassa. Ana ji ko? Wato daga zati inda take tajalli, inda zatin Allah ke tajalli sirfan, inda ma sifofi ba su shigo ba, sunaye ba su shigo ba. Ana ganewa? Ba a buga Allah misali, amma in don ku gane ne sai a ce muku wai wanda aka haifa yau kan sunansa yana da suna, ba san gyaran ranar bakwai ba. Eh, wanda ba a haifa ba ka yana ciki, an gane ma namiji ne ko mace, kafin ma ya zama namijin ko ya zama mace za a gane. Ana ganewa? Ba a buga Allah misali. Akwai inda zatin Allah yake a zatinsa inda sunaye ma ba su zo ba da na sufofi. Ana gane wannan? Ba wai ba sunayen ba ne, amma zati yana nan a zatinsa, sunaye kuma sunayen Allah ne, sifofi ko sifofi ne, shi yasa suke da adadi. Amma zati la zatul lahi la ta'adduda la. Zatin Allah bai cewa wai guda kaza ba. An sunan Allah guda nawa aka ce? 100 ba ɗaya ko? To zatin Allah kuma guda ɗaya ne. Yanzu kun kiyaye da kyau? Eh, sufin Allah da yawa ko? Amma zati ba guda ɗaya ne. To minan zati, haƙƙin zati, a inda zati ya tsarkaka gabarin komai, ya kaɗaita gabarin ko suna ko sifa, a haƙiƙanin zatin Allah. Ana gana lil Mustafa, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, nassan, wato wanda salatin nan ya zo a nassance da dukkan keɓantattun sifofi da mazaya Da shama'ilu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu lillahi wa sallam, tsira da aminci Allah tabbata a gare shi. Yuqarribuni, Allah albarkan wannan salati ka sa almahi yuqarribuni, annabi almahi mai suna almahi mai shafe kafirci, shine ma'ana almahi, mahi dalali, mahi kufri. Ana almahi allazi yamullahu bil kufra, ni ne almahi da wanda da ni Allah yake shafe kafirci, ya faɗa cikin hadisin Muwatta Malik. Ana ji ko? Allazi khussa, wanda Allah ya keɓance shi da khasa'is da yawa da darajoji na keɓantuwa da yawa, alayhi salatu wassalam. Alayhi salatu wasallam, tsira da aminta Allah tabbata ga shi, ma al'ali tare da iyalansa masu daraja, wasu sabi da sabbai alkirami madaukaka, wa man ausa, ana ji ko? Da wanda annabi yayi wasiya cewa wato a karrama su, a girmama su, ne malamai kenan. Ana ji ko? Za mu kwana nan sai mun sake dawa insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أكبر بلازم. سبحانه والسلام عليكم.